Wazkuru ma fihi, ayi ta tilawa. Wazkuru ma fihi, ayi ta taqara. Wazkuru ma fihi, ayi ta rubutawa ga allo. Kaka ce ka sauke shikenan ka gama karatu. Shi karatu alqur'ani ibada ne, wajibi ne, dole ne. Ka gane ai, idan Allah ya sa yana ka, to ka ci gaba da kwararo shi ta ka. Kai ko yana ka duma yana buƙatar takara, sai ana riƙe takara, ana bi, ana bibiya, ana maimaitawa, sai kaga ya zauna. Ɗan uwa, karatun alqur'ani ibada ne, karatun alqur'ani addini ne, karatun alqur'ani wajibi ne ga dukkanin musulmi. Wajibi ne musulmi ya iya karanta alqur'ani. Amma abin ban takaici, abin ban haushi, abin ban mamaki, kaga musulmi ya shekara 30 bai iya karatun alqur'ani ba. Kaga musulma ta shekara 30 bata iya karatun alqur'ani ba. Kaga matashi dan shekara 25 bai iya karatun alkur'ani ba, amma ya iya chatting, ya iya komai. Kaga yarinya budurwa bata iya karatun alkur'ani ba. Kaga magidanci dan shekara 45 zuwa 50 bai iya karatun alkur'ani ba. Kila ko nan Katsina ya samu mutum uku ko huɗu. Allah sawaka. Wallahi yan uwa, karatun alkur'ani wajibi ne. Karatun alkur'ani wajibi ne, wajibi ne, dole ne ka iya karantawa, dole ne ka iya karanta jarida ba ka iya karatun alkur'ani ba. Ka iya Facebook, ka iya Twitter, ka iya WhatsApp, Instagram, Badu, YouTube, wace tsiya ne, wace tsiya ne, duka duka iya, amma ba ka iya karatun alkur'ani ba. Da sauran aiki, akwai aiki, akwai aiki. Yan uwa, abun kunya ne da takaici ƴaƴanku su tashi ba su iya karanta alkur'ani ba. ‘Yan uwa, akwai cin amana na ƙarshe ku rayar da ‘ya'yanku, ku tarbiyyantar da su, ba ku ba su tarbiyya ta karatun alƙur'ani ba. Wallahi duk wanda Allah ya ba shi ɗa bai koyar da shi karatun alƙur'ani ba, sai Allah ya tambaye shi ranar gobe kiyama. Duk wanda mahaifin shi ya kai shi makaranta ya ƙi tsayawa ya yi, to mahaifin ya sauke ne wanda Allah ya ɗora masa. Kai kuma za ka yi kuka da idan ka ranar gobe kiyama. Wazkuru ma fihi, ku dinga karanta abin da ke cikin wannan littafin, la'allakum tattaqun, domin ku samu cikakkiyar takawa da kariya. Kenan idan kana buƙatar kariya daga wajen Allah subhanahu wataala, to ka lazumci karatun alqur'ani. Idan kana buƙatar mafita a wajen Allah, ka lazumci aiki da alqur'ani, Allah zai sa maka mafita. Allah ta'ala ka sa mana ita. Kaga wazkuru ma fihi la'allakum tattaquna, ko idan kun samu takawa sai ku tsira, sai Allah ya sa muku mafita. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah to tabbas Allah zai sa masa mafita. Allah ka sa mana ita.